Ta'addi abin da suke faɗa abu ne da ba zai yiwu ba, saboda abin da na ɗauka, duk wannan abin da ne da Bahaushe ke cewa idan tururuwa ta ɗauko lalacewa sai ta fara fuka-fukai.
sai ta fara
Saboda duk wani abu na ƙarshen almara na Amurka ya zo ƙarshe, kuma kowa ya san Amurka ta gaji da wannan yaƙi, saboda yaƙi ne da ake tafka shi babu biyan buƙata. Kuma tun ma daga sassala, idan ka duba waɗanda suka taimaka aka samu karewar manufofin Amurka a waje, wato karewa American foreign policy, ƙasashen Turai ne. Birtaniya tana leading, tana cikin shugabancin haka, Faransa na mara baya, Germany, duk ƙasashen EU member states nan 27 zuwa 28, ai duk su suka ba da gudunmawa wajen karewa manufofin Amurka a duniya. Da a ce manufofin Amurka akan wannan yaƙin sun tabbata babu tawaya a ciki, da yanzu ba haka ake magana ba. Kuma aka tsaya aka duba, za a ga cewa Amurka ta gaji, ta gaji, Trump ya gaji. Babban abin da yake damun Trump, mafarki yake da abin kunyar da kashinsa da zai kwasa a hannu, saboda America officially ta ce ta janye, Vietnam ta biyu ta same ta. Ai gudun maimaita abin da ya faru a Vietnam ne yasa America take gudun cewa duk wani abu da za a yi, bari ta ƙara tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Amma ko ana so ko ba a so, abin ba zai ɗore ba. Kullum ina nan akan bakana, yaƙin dole ya ƙare, ba zai tafi a irin wannan gwadaban da ake tafiya ba. Su dai Iran, idan aka san su a duro irin na aƙida, in karewa za su, sai dai su kare akan aƙidar su, amma ba daga ƙarshe su ba da abin da ake kira 11th hour compromise, a ce daga ƙarshe sun ba da kai bori ya hau. Ina ganin abin da ban taɓa mafarkin shi ba ne ba.
To baba, an hango ministan harkokin ƙasashen wajen Iran, Mr. Araghchi, a fadar mulkin Rasha, Kremlin, bayan wata tattaunawa da suka yi da shugabannin Rasha. An ji shi ko an ji fadar Rashan tana cewa za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin cikar muradun ƙasar Iran na tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasarta. Me hakan yake nuna wa duniya ba?
A to, wannan wani diplomatic abin nan, abin da muke kira diplomatic niceties ne. Wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna kamar goyon baya ta fuskar diplomasiya, saboda in ka duba ai a doro irin na ba da gudunmawa, dama ita Rasha za ka ga babbar kawai Iran ce, sannan kuma ita kanta Iran babbar kawai ƙasar Sin ce, wato China, sannan kuma tana ɗasa da Koriya ta Kim Jong Un. To saboda haka, in aka tsaya aka duba, za a ga cewa wannan ba laifi ba ne in an zo an tattauna ta fuskar diplomasiya ga wasu hanyoyi. Wannan wata niyya ce wadda fadar mulki ta Kremlin ta nuna wa Iran. Duk da dai kuma Putin ɗin ya yarda cewa duk wannan yaƙin da ake, Iran akan kafarta take yin shi, ba da taimako na wata ƙasa ba. Ya taɓa faɗa yake cewa ai in har Iran ta nemi taimako yau, da Iran ita ce ta zo ta ce a taimaka mata, kayan yaƙin ta ya ƙare, to da wani abu ne daban. Amma mutanen da suke da ikirari guda wanda yake cewa suna da makaman kare, suna da makamai masu linzami, missiles nan, stockpiles sun sa aje wanda sun Na yaƙin shekara 5 akalla, kuma zuwa shekara 10.
Yaƙin shekara 5 akalla.
To kaga in ka tsaya ka duba, ai ita yanzu Rasha tana so ta yi amfani da wani abu ne da ake kira diplomatic capital, wata fuskar diplomasiya, ta fito ta nuna wa su Amerika cewa su fa ba za su guji Iran ba a lokacin da ake buƙatar juna. Saboda idan ka duba ko yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine, wannan jirage masu mara matuka da ake amfani da su, drones ake, wanda Iran take kera ne, Iran da take taimakon Rasha da makamai da waɗannan jirage waɗanda suke marasa matuka. Don haka a lokacin da ake hali na emergency situation na yanayi, to dole ne a samu haɗin kansu ta fuskar diplomasiya, su zo su tattauna, su review nazarin wani irin mataki za a ɗauka. Mu ga yadda muka ɗauka wannan yaƙin zai kasance, ga kuma mu ma yadda muke baku goyon bayan cewa ya kasance din. Duk ba za ta wuce magana shawarwari na fatar baki ba tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, tunda ana ɗasa wannan ba bakon al'amari ba ne ba. Ta'addi abin da suke faɗa abu ne da ba zai yiwu ba, saboda abin da na ɗauka, duk wannan abin da ne da Bahaushe ke cewa idan tururuwa ta ɗauko lalacewa sai ta fara fuka-fukai.
sai ta fara
Saboda duk wani abu na ƙarshen almara na Amurka ya zo ƙarshe, kuma kowa ya san Amurka ta gaji da wannan yaƙi, saboda yaƙi ne da ake tafka shi babu biyan buƙata. Kuma tun ma daga sassala, idan ka duba waɗanda suka taimaka aka samu karewar manufofin Amurka a waje, wato karewa American foreign policy, ƙasashen Turai ne. Birtaniya tana leading, tana cikin shugabancin haka, Faransa na mara baya, Germany, duk ƙasashen EU member states nan 27 zuwa 28, ai duk su suka ba da gudunmawa wajen karewa manufofin Amurka a duniya. Da a ce manufofin Amurka akan wannan yaƙin sun tabbata babu tawaya a ciki.
Da yanzu ba haka ake magana ba. Kuma in aka tsaya aka duba, za a ga cewa Amurka ta gaji, ta gaji, Trump ya gaji. Babban abin da yake damun Trump, mafarki yake da abin kunyar da kashinsa da zai kwasa a hannu. Saboda Amerika officially ta ce ta janye, Vietnam ta biyu ta same ta. Ai gudun maimaita abin da ya faru a Vietnam ne yasa Amerika take gudun cewa duk wani abu da za a yi, bari ta ƙara tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Amma ko ana so ko ba a so, abin ba zai ɗore ba. Kullum ina na akan bakana, yaƙin dole ya ƙare, ba zai tafi a irin wannan gwadaban da ake tafiya ba. Su dai Iran, idan aka san su a duro irin na aƙida, in karewa za su yi, sai dai su kare akan aƙidar su, amma ba daga ƙarshe su ba da abin da ake kira 11th hour compromise, a ce daga ƙarshe sun ba da kai bori ya hau. Ina ganin abin da ban taɓa mafarkin shi ba ne ba.
To baba, an hango ministan harkokin ƙasashen wajen Iran, Mr. Araghchi, a fadar mulkin Rasha, Kremlin, bayan wata tattaunawa da suka yi da shugabannin Rashan. An ji shi ko an ji fadar Rashan tana cewa za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin cikar muradun ƙasar Iran na tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasarta. Me hakan yake nuna wa duniya ba?
A to, wannan wani diplomatic abin nan, abin da muke kira diplomatic niceties ne. Wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna kamar goyon baya ta fuskar diplomasiya, saboda in ka duba ai a doro irin na bada gudunmawa, dama ita Rasha za ka ga babbar kawai Iran ce, sannan kuma ita kanta Iran babbar kawai ƙasar Sin ce, wato China, sannan kuma tana ɗasa da Koriya ta Kim Jong Un. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa wannan ba laifi ba ne in an zo an tattauna ta fuskar diplomasiya ga wasu hanyoyi. Wannan wata niyya ce wadda fadar mulki ta Kremlin ta nuna wa Iran. Duk da dai kuma Putin ɗin ya yarda cewa duk wannan yaƙin da ake, Iran akan kafarta take yin shi, ba da taimako na wata ƙasa ba. Ya taɓa faɗa yake cewa ai in har Iran ta nemi taimako yau, da Iran ita ce ta zo ta ce a taimaka mata, kayan yaƙin ta ya ƙare, to da wani abu ne daban. Amma mutanen da suke da ikirari guda wanda yake cewa suna da makaman kare, suna da makamai masu linzami, missiles nan, stockpiles sun sa aje wanda sun Na yaƙin shekara 5 akalla, kuma zuwa shekara 10.
Yaƙin shekara 5 akalla.
To kaga in ka tsaya ka duba, ai ita yanzu Rasha tana so ta yi amfani da wani abu ne da ake kira diplomatic capital, wata fuskar diplomasiya, ta fito ta nuna wa su Amerika cewa su fa ba za su guji Iran ba a lokacin da ake buƙatar juna. Saboda idan ka duba ko yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine, wannan jirage masu mara matuka da ake amfani da su, drones ake, wanda Iran take kera ne, Iran da take taimakon Rasha da makamai da waɗannan jirage waɗanda suke marasa matuka. Don haka a lokacin da ake hali na emergency situation na yanayi, to dole ne a samu haɗin kansu ta fuskar diplomasiya, su zo su tattauna, su review nazarin wani irin mataki za a ɗauka. Mu ga yadda muka ɗauka wannan yaƙin zai kasance, ga kuma mu ma yadda muke baku goyon bayan cewa ya kasance din. Duk ba za ta wuce magana shawarwari na fatar baki ba tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, tunda ana ɗasa wannan ba bakon al'amari ba ne ba.